Komin nisan jifa, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu tunda kun ce ba za ku tafi cikin mota ba, mu taka da ƙafa mu je makarantar, sai a sa ɗayar motar a maida kowa gidansu. Amma maganar a bar ku ku tafi gida ba ta taso ba, domin dokar makarantar ce maida ɗalibi gida. Haka direba ya ja mota shi ɗaya ya nufi makaranta. Sauran ɗalibai da malamai suka take musu baya. Sai yanzu Mina ta samu bakin dariya. Yau mun auna arziki, da yanzu labari ya sha bamban. Ba sai da na ce a ajiye ni gidanmu ba suka ƙiya? To yanzu ga shi nan, ai an kawo ni, hankali tashe kowa ya kiɗime. Ba tare da fahimtar inda maganar Salma ta dosa ba, Mina ta hau dariya ta yanda ɗazu su da malamai kowa ya firgice. Su Subu kuwa, jin muryar Salma ta sanya su fitowa suna waige-waige. Ƙyalƙyacewa da dariya Salma ta yi tana kallon Subi. Suwaiba sai tsoro kamar farar kura. Subi bata bi ta kanta ba domin har yanzu bata manta abin da ya faru ba. Bus ɗin haya Mina ta hau ta nufi gida. Abubuwa sun kankama, su Salma sun fara exam. Makaranta ta rikice da hayaniyar ɗalibai. A duk lokacin da suke tsaka da jarabawa, Salma biro kaɗai take azawa saman fefa. Sai dai ta ga tana rubuta duk amsar da aka tambaya. David ma, nasa ɓangaren, jarabawa suke yi, don haka duk wata shiririta ya aje ta gefe. Anya zoben nan zai iya sanya wa yarinyar nan kallo ɗaya ta ji ta kamu da son shi har ya yi nasarar zuƙe jininta? Michael ya yi tambayar tare da kafa Vanessa da ido. Tabbas, haka shugaba Olunwa ya faɗa. Ma damar zoben nan na tare da shi, to fa da sun yo ido biyu da niyyar za ta kamu da son shi. Shi kuma ta wannan hanyar ne zai yi nasarar zuƙe jininta, da ya kasance magani a tattare da shi. Shigowar David ce ta katse musu hirar da suke yi. Zaunawa ya yi kusa da dad ɗin shi yana sosa ƙeya. Tun da na ganka haka, na san akwai abin da kake buƙata. Me ya faru, my son? Dad, gobe muke gama exam. To akwai wani party da muka shirya na graduation. Baka da damuwa, nawa kuke buƙata? 200,000 ma ta isa. Ok to, zan tura maka ta account ɗinka. Thank you, Dad. Ko me kake buƙata zan yi maka. Kai ne kaɗai ɗana, dole in faranta maka duk wani abu da kake so. Salma, gobe ne fa partyn nan. Kai, na ƙagara ranar nan ta zo wallahi. Ke ni fa kamar kar in je nake ji. A'a, kin yi ƙarya Salma. Dole ne ki je partyn nan. Dole ne gobe mu ruɗe 'yan samari. Kecewa suka yi da dariya, tare da taɓawa. Matso ki ga rigunan da na sawo mana. Kin san an ce fararen riguna dogaye za a sanya. Wata haɗaɗɗiyar riga ce mai dogon hannu, saman rigar farin net ne, an yi mishi kwalliya da fararen stone. Daga sama zuwa ƙugunta a zuƙe take, ƙasanta ya buɗe, farin net ne ya buɗe sosai. Hajiya ta, ya kika ga wannan rigar a jikinki? Mina ta faɗa tare da kallon Salma. Ni fa rigar nan bata wani burge ni ba, ke dai Allah ya kai mu gobe. Direba ne ya zo ɗaukar Mina. Rakiya ta yi mata, ta juyo ciki. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ne makarantar su biyu na gani na faɗa suke gabatar da gagarumin party a wani ƙayataccen hall da ya amsa sunan shi. Motoci ne ke fakawa wurin, 'yan mata da samari sun ji wanka, su ne wanda suke ta fitowa suna shiga. Ki bari in ƙarasa shafa miki wannan. Na gaji da waɗannan shafe-shafen, ki bar ni haka. An gama, kalli fuskar ki ki gani. Masha Allah, ba wata uwar kwalliya ba ce ba a fuskar taki, amma kwalliyar ta amshe ki. Red ɗin jan baki ne a leɓɓanta, girar idonta an shafa mata mascara, ta miƙe gwanin kyau. Farar rigar jikinta kam tamkar jikinta aka ƙera ta. Ta yi mata cif, gashin kanta an ɗaure shi da gyalen rigar. Ihu Mina ta yi tare da runguma Salma. Kin ganki kuwa, yau za ki ruɗe zuciyar 'yan maza. Motar da Sahabi ya ba da a kai su ce ta iso. Shigewa suka yi a tare, tamkar wasu amare sun ji kwalliya. Hall ya fara cika da 'yan mata da samari. Motar su Salma na isa wurin, ta su David shi da abokan shi su ma suka ƙaraso. A matuƙar a guje suna ihu. Mu je zuwa.
Ganin motar su Salma ta tare mashi hanyar da zai yi fakin, ya sa shi yin baya. Fitowa su Salma suka yi tamkar wasu amare, tare da shigewa cikin hall ɗin. Duk inda suka gifta sai an bi su da ido, wasu kuma suna zunɗansu. Masu yabon su na yi, wasu kan ganin sun fi su kyau da komi, ya sa suka ji hassada ta mamaye zuciyarsu. Ihun 'yan ajin su Salma suka hau yi, ganin yadda ƙawayensu suka ɗau wannan wankan. Shi da babban abokin shi mai suna Joseph ne a gaba, inda sauran abokanan shi suka take mishi baya. Ihu hall matasan cikin hall ɗin suka ɗauka, ganin wanda ya shigo. David, jin kan shi yayi ya ƙara girma. Wani taku na isa gami da taƙama ya ci gaba da yi. Wasu kujeru ne aka tanadar masu tun kafin zuwansu. Su Salma da ke gefe, su David, idon Mina na kan David. Wayyo ƙawayena, kun ga wani haɗaɗɗen handsome guy can? Dariya suka kece da ita a tare. ‘Yan lukuta ce ta fara magana. Mina, ko dai kun kamu? Ƙara fashewa da dariya suka yi. Kiɗan da DJ ya kunna ne ya sa 'yan ajin su Mina miƙewa, tare da shigewa cikin fage suka hau tiƙar rawa. Mina, ni fa na gaji da zama wurin nan. Ga magariba ta kusa. Mu kira direba ya dawo ya kai mu gida kawai. Allah na gode maka. Yanzu Salma sai da aka fara gabatar da wannan fatin za ki ce mu tafi gida? Ni dai gaskiya mu ɗan ƙara jimawa sai mu tafi. Ko ta Bisari? Murmushi Salma ta yi jin an ambaci sunan Bisarinta. Ɗago fuskar da za ta yi, idanunta da na David suka sarƙafe. Kallonta yake ko ƙiftawa babu, ita ma kuma haka. Tsohon tsimin shi ne ya taso, a yanzu ji yake bai da wani guri da ya wuce ya zuƙe jinin wannan yarinyar. Ɓangaren Salma kuwa, ji ta yi wani abu ya tokare ta. Lokaci ɗaya ta ji David ya shiga ranta. Kasa ɗauke idon shi ya yi a kanta, shi kanshi ya jinjina kyawu irin na wannan babe. Ga ta dai baƙa, amma kuma kyakkyawa da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa tare da miƙewa zaune. Gumi duk ya wanke mata jiki. Malam Abu da ke gefenta, ganin halin da take ciki, addu'a ya hau tofa mata. Ajiyar zuciya ta hau saukewa. Hafsatu, lafiya kike wannan firgitar cikin bacci? Malam, Haidar bai mutu ba. Na gan shi cikin bacci na cikin mummunar kama. Ta ƙarasa maganar tare da share hawayen da suka gangaro mata. Ki kwantar da hankalinki Hafsatu. Aliyu, ni ma ina mafarki da shi tun bayan da ɓacewar shi. Abin da ya ɗaure mini kai shi ne, ni ma cikin mummunar siffa nake ganin shi. Mu dage da addu'a, Ubangiji bai manta da mu ba. Allah zai kawo mana ƙarshen wannan lamari. Ƙarar faɗuwar abu suka ji, da sauri suka nufi ɗakin da take. Sai suka ganta riƙe da wata kakkaifar wuƙa, hannunta duk an ɗan yanke shi, alamun kokawa suka yi. Da sauri Malam Abu ya amshe wuƙar tare da gyara mata hannunta inda ta ji rauni. Ba tun yau ba, wasu lokutan sun sha samunta jikinta da raunuka, alamun sun yi kokuwa da wani. Abun mamaki, sun yi binciken duniya amma ba za su ga kowa ba. A yanzu kam sun yanke shawarar maido baƙuwa ɗakinsu, domin wata rana ba su san me zai faru ba. Magani kullum cikin yi mata shi ake, ba tare da gajiyawa ba, domin sauƙi a hankali yake shiga. Abin da suka lura shi ne yanzu sam ba ta son zama tsakar gida, sai dai cikin ɗaki. Duk lokutan da Hajiya Na'ima za ta shigo ganin baƙuwa, da dare ne ta yi bacci, don haka har yau ba ta ga fuskarta ba. Tasowa David ya yi, tare da zaunawa bisa kujera ta kusa da Salma. Kyakkyawa, ya kike? Tamkar wadda ke jira yana rufe baki ta amsa mishi da lafiya lau. Kaifa? Cike da mamaki, gami da tsoron abin da zai biyo baya. Mina ke kallon Salma da ta saki jiki suke ta hira da David. Duk da kasancewar shi ba musulmi ba, amma yau Salma ce ke washe mashi baki? Tabbas yau da ƙyar wurin nan a tashi lafiya. Sarai David ya sanar da Salma shi ba musulmi ba ne, amma ko a jikinta ta saki jiki suke shan hira. Gaisawa suka yi da Mina, inda ya buƙaci su biyo shi bakin mota, zai ba Salma gift. Ba musu Salma ta kama hannun Mina suka bi shi, tamkar bindi. Salma, yau ke ce da kula wani, kuma wanin ma arne? Ba za ki gane ba Mina, Ni dai lokaci ɗaya na ji ya yi mini. Ina! Kafin ta ƙarasa faɗin maganar, wata ƙaƙƙarfar iska ta fara kaɗa duk wani abu da ke cikin hall ɗin. Sifikun da ke ba da kiɗa ɗaukewa suka yi cak. David da ya ɗauko wani gift tare da nufo Salma, ɗauke shi aka yi da wasu tagwayen maruka. Kafin ya dawo cikin hayyacin shi, aka yi wurgi da shi ya bugi gilas ɗin mota, ya yi ratsa-ratsa. Shi kuma ya faɗo ƙasa ba tare da numfashi ba. A guje sauran mutanen da ke wurin suka yo kan shi. Ganin halin da David ke ciki ya sa Salma sakin wata ƙara tare da furta, "Busari!" Babu mai ganin shi duk wurin sai ita ɗaya. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka tabbatar ran shi a ɓace yake. Wani gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi. Ƙarfin marin sai da ya sa ta kifa tare da faɗawa saman wata kujera ta gilas. Take ta tarwatse, ita kuma Salma jini ya hau fita ta hanci da baki. A take ta mimmiƙe numfashinta ya tsaya cak. Matan da ke wurin ganin yadda jini ya wanke farar rigar jikin Salma, ruɗewa suka yi, wasunsu suka hau kuka. Taron da 'yan mata da samarin da ke wurin, sai ga su sun dawo wurin su Salma. Su dai iyakar saninsu ba su ga wanda ya aikata wannan aiki ba. Babban tashin hankalinsu shi ne, sai dai ganin David suka yi ya faɗo gaban gilas ɗin mota. Hankalin duk wani mahaluki da ke wurin sai da ya tashi. Abokan Salma kuwa, da tun ganin yadda suke hira da David suka fara gulmarta, ruɗewa suka yi ganin abin da ya faru. Gaban rigar Salma ya jiƙe da jini sharkaf. Ga gashin kanta da ya barbaje saman gilas ɗin da ya fashe. Mina da Fido da ƙyar suka samu suka jawo Salma, domin duk gilas ɗin da ya tarwatse ne cikin gashinta. In baka san rigar jikinta ɗazu ba, to yanzu ba ka gane ta ba, sakamakon jinin da ya ɓata ta. Kasancewar wurin maza da mata ne, ihun matan kawai kake jiyowa, mazan kuwa sun rasa me za su yi. Joseph da wasu abokansu, da ƙyar suka yi nasarar fiddo David daga cikin gilas ɗin da ya yi ratsa-ratsa. Zagaye suke da Mina da ta riƙe Salma gam, tamkar za a ƙwace ta. Tana kuka tare da kiran sunan Salma da ke kwance kamar gawa. Jiyo iface-iface sun yi yawa ya sa ma'aikatan hall ɗin shigowa cikin hanzari. Abin da suka gani ya matuƙar ɗaga musu hankali. Mota aka saka su aka nufi asibiti. Emergency aka nufa da su. An hau aikin ceto rayuwarsu. Amma Salma sun yi duk wani ƙoƙari da za su yi, amma numfashinta bai dawo ba. Duk wasu gwaje-gwaje sun yi mata, amma a banza. Babu alamun tana raye. Farin ƙyalle suka jawo tare da rufe mata fuska. Fitowa suka yi tare da jawo ɗakin. "Likita yaya, ta farka?" Mina gami da wasu ɗalibai suka tambaya, cike da zaƙuwar jin amsa. "Sai dai haƙuri, namijin mun shawo kan matsalar shi, amma macen ta riga mu gidan gaskiya." Mina da ke kusa da Fido, ƙarar faɗuwarta ce ta dawo da su cikin natsuwarsu. Jawo ta suka yi suna masu fashewa da kuka. Su yau ya za su yi, ga dare ya yi, ga shi ba su da lambar wani gidan su Salma, bare su kira shi. Wannan wane irin baƙin fati ne ya riske su? Farin ƙyallen da aka rufa mata jiki a hankali, iskar da ke kaɗawa ta yaye shi ya yi ƙasa. Bayyana ya yi tare da kallon yadda Salmar shi ta dawo. Jikinta a ƙame yake tamkar gawa, jinin da ke zuba ma ya tsaya. Ciwukan da ta ji da gilas ne suka tayar mishi da hankali. Yau shi ne ya ji ma Salma waɗannan ciwukan? Anya kuwa ya kyauta mata? Shi ne fa matsayin mahaifiyarta da kuma babanta. Bai ƙara tsinkewa da lamarin ba, sai da ya ga wani guntun gilas laƙafe a ƙafar Salma. Hannu ya kai da nufin ya cire mata shi. Saurin shafa ƙafar ya yi. Tabbas, yanzu ya ƙara tabbatarwa wannan aikin sihiri ne. Hoton gatari ne ya bayyana a ƙafar Salma, tamkar an zana mata tattoo. Bugun gadon ya yi da ƙarfi tare da dafa kanshi. Me yasa na yi mata haka? Bayan ba yin kanta ba ne. Wanda na jima ina neman rayuwar shi, ta ya na yi gangancin ƙyale shi? Tabbas haɗuwarmu ta gaba ita ce za ta kasance farkon ɗaukar fansa. Motsi ta fara yi, alamun za ta buɗe idonta. Saurin dafa kafaɗarta ya yi, alamun kar ta tashi. Bin shi da ido ta yi tamkar za ta yi kuka.
To ma yi sauraro, bari mu dakata.